Al'ummar da aka karɓe filayensu domin gina bututun ruwa don aikin tace man fetur a Damagaram sun buƙaci gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta biya su diyya. Kafin karɓa filayen dai shekaru 14 da suka gabata, akasarin mutanen na amfani da su ne wajen noma da kiwo, kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Larwana Malam Hami.
Ana bar mu noma wani gurin, amma akwai gurin da ba a doka ba ma sun ce kan mu matse su, shi kuma gurin ba a biya shi ba.
Ka gani ana ai akwai matsala anan. Wata gonar akwai mutum ya yi 40 a kanta ita ɗaya, kuma jira suke a bado wannan kuɗin aje a ciccira kowa je sai ɗaya gonar da ya je noma.
Wasu daga cikin manoman da marƙayewar kuɗaɗen diyar gonakinsu ta cinye matuwo a ƙwarya kenan a shekaru 14 baya, inda suke zaman jiran gawan shanu. Yayin da shekaru ke ja, ƙarfi na ƙarewa a wannan yanayi na fama da matsin rayuwa. Abdu Bukar dai na daga cikin wakilan manoman da ya ce sallamar sahe daban ta marice daban.
Kullum ya zo a ce wai ku yaya Alhaji, wannan tiyan da aka yi an biya, wannan tsohon tiyan an yi wani biri birin biya, amma mu ko komi ba a ce mu ba. Inda tiyan ya bi wata gonar da aka kama ta gado ce, akwai mutum ya yi 40 a kanta ita ɗaya, kuma jira suke a bado wannan kuɗin aje a ciccira kowa je sai ɗaya gonar da ya je noma.
To amma farfado da batun neman kuɗaɗen diyyar a wannan lokaci, in ji Malam Mammani da matsalar ta saka cikin halin kunci na rayuwa, na mai cewa.
Damuna tana tunkarawa. Uban iyali ba ɗaya ba biyu ba, in ka huta ba ka san ba ka samo ba ka samo ba sai Allah. Amma in ka samu wancan, sai ka samu ɗan abin da kai da kai da yaran kukuruwa ma kanku asiri, ko kasuwa ko wata sana'a ka sa ma yaranka. Yanzu yau ina da kuɗin da zan zuba ma yaro na yayi karatu, ban na zuba me in ban nufa.
Tun farko dai ƙungiyoyin fararen hula irin CMPCR sun ƙoshi kokawa da halin da talakawan nan ke ciki. Amma a cewar Ahmadu Dankwari, lamarin akwai sakacin gwamnati a ciki.
Harkar kamfani harka ce ta ƙasa da ƙasa, kuma kamfanin an aka bincika zaka ga wani lokacin ya ma zuba kuɗin, amma ita gwamnati sai ta ki biyan waɗannan mutane. Yanzu kaga akwai wasu wanda sun ma mutu cikin wannan tahiya, kuma akwai wanda sun shiga cikin tagayyara tunda an kwaci gonakansu. Kullum muna tsaye tsayin daka dan saboda mu tilasta ma gwamnati ya bi dokar da ya ɗorawa kanshi da kanshi, dan saboda su wannan mutanen a biya su hakkin su, dan saboda su ma su rayu da iyalinsu cikin mutunci.
To ko me ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ANDD a reshen Damagaram ta bakin Isufu Gambo za ta ce?
A lokacin da wannan abu ya faru, mu ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ANDD shi ba a waiwaye mu ba, barantana mu shiga cikin rawar. A dokacin take yanki ya kamata a ce kahin a fara wani aiki ma an sallame su. Ba yanzu ana iya duk wannan lokacin da suka tunda aka ƙwace har zuwa yanzu ana iya yin kisasi a gani da aka hana su aiki, menene kuma za a ƙara biya su wata diya. Amma a dokance gaskiya an toye hakkin su sosai ma, ka ɗauka mutum mai iyali majan mutum 20 a bayan shi.
A yanzu dai manoman na fatan hadarin ya yi tsatsafa nan gaba kaɗan, ba wai ya yi iska ya wuce ba, tunda tafiya ta sauya daga jan ciki zuwa rarrafe.
To har yanzu dai muna jamhuriyar ta Nijar, inda ƙungiyoyin matasa ƙarƙashin jagorancin wata cibiyar raya karkara suka gudanar da zama da nufin faɗakar da matasan irin illolin da ke tattare da cin zarafin mata da ƙananan yara. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isufu Mamman na ɗauke da rahoto.
Tun bayan jin mulkin da aka yi ne gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kawo wani sabon fasali ga ayyukan kungiyoyi masu zaman kansu, musamman na ƙetare, inda ta tilasta musu keɓe wani jadawali da zai duba sha'anin mata da matasa a jerin sharuɗan ayyukansu a ƙasar. To a wannan tsarin ne Caritas International Reshen Nijar da ke samun tallafi daga ƙasar Belgium ta shirya wani rangadi a ƙasar da nufin ganawa da ƙungiyoyin matasa domin su faɗakar da takwarorinsu muhimmancin kare mata da yara ga musgunawar da ake musu. Abdulsalam Abubakar na zaman shugaban majalisar matasan jihar.
Taro ne na waye kai, abin da ya shahi zaman lahiya da kuma abin da ya shahi musguna ma jinsi, waye kai ma mutane kai sama abin da ya shahi bala cin zarafi da kuma abin da ya shahi tarbiyyar kaya ga ƙanana. Ana cikin wani yanayi ne na Nijar sabuwa, in muna iya kiran shi haka. Kowa ya buɗe idanun shi, kuma kowa ana sai ya kana shi gudunmawa cikin tahiya abin da ya shahi farkowar ƙasa, mu kawo namu gudunmawa.
To ko me ke muhimmancin amfani da matasan domin cimma wannan manufar? Alhaji Alhassan Abubakar, shugaban ma'aikatar da ke kula da kare haƙoƙin yara da kuma bunƙasa ɗiya mata, ya ce.
Cikin wannan tahiya aka ce bai dace ba a ce an manta da wannan matsala a wajen kiyaye da hakkin yara. A wannan cin zarafi har yau da aka yi ma mata da ɗiya mata da mazan ma ya shahe kowa da kowa, tunda dai kowa yana da yaro, kuma kowa sai da zin yaro kakin ya girma kenan, kuma yaro shi na da hakukuwa wanda ya kamata mu manyan a ce mun kiyaye ƙwarai cin zarafi da aka yi mishi, musgunawa.
Wasu wanda ba su Ci abin ba suna ganin kamar tunzura yare ne ake so bijire ma uwayensu.
A'a, ana zancen hakkin yara kama ana zancen cewa yara su ta bijire ma uwayensu. A'a, ba haka nan ne ba. Kaga in mun ka ɗauki fanni na lakwal hakan ga ko kuma fanni na ma makarantar addini, yana da wannan hakki na uban ko uwa ta sama mishi wannan ilimin.
Galibin matasan dai ba su da aure balantana 'ya'ya, to koya za su fahimci bukatocin kiyaye cin zarafin da ake magana a kai? Rayanatu Usman Hamidu, wakiliyar wata ƙungiyar 'yan mata, na cewa.
Kayi ma kake zama uwar wani ko kuma matar wani, kana da naka kannai, kuma takan iya yiwa ma uwayenka sun rasu, kai ne kake kula da naka kanne. Ka san yanda ya kamata yaro yanda zai kamata ya bi hanya wanda ba ya lalace ba.
Matasan da yana amfani da wasannin waƙoƙi da ma na barkwanci wajen isar da sakonninsu. To ko ke dalili? Abdulsalam Abubakar ya ce saƙon zai fiye wucewa kai tsaye.
Yanzu matashi in dai ka tai ka zamna sheshi naka kana ce mai ga yadda take, bai saurare, amma dan bayani kaɗan saman wannan wasannin da kaka yi magani sai shi ɗoka, sai shi ɗoka abin nan ya tsaya cikin kanshi. Kuma mu zama mu ne za mu zama abin kwaikwayo da wannan matasa wanda.